Anani ce, ga tanan ga ku. An yi wani mutum shi da matarsa suna zaune cikin farin ciki a wata 'yar unguwa ta mafarauta da ke bakin wani daji. Suna nan suna nan sai matar ta samu juna biyu. Bayan 'yan watanni sai ta haifi ɗa namiji. Ita da mai gidanta sun yi farin ciki ƙwarai da gaske, sai suka raɗa wa wannan yaro suna Hamdan. Bayan ta yaye Hamdan da 'yan kwanaki sai ta kuma samun wani cikin, amma kuma sai mai gidanta ya rasu kafin ta haihu. Haka dai ta ci gaba da renon Hamdan da abin da ke cikinta har ta samu ta haihu lafiya. A haihuwarta ta biyu sai ta samu 'ya mace kyakkyawa, sai ta raɗa mata suna Muhibbat. Tana zamanta da 'ya'yanta, wato Hamdan da Muhibbat. Kullum suna wasansu da 'yar ƙiriniyar ƙuruciya irin wadda ba a rasa ba. Ana nan ana nan sai ciwon ajali ya kama mahaifiyarsu, sai ta kwanta jinya, sai ku ta kirawo yaranta, ta ce, "Hamdan da Muhibbat, jikina yana gaya min cewa ciwon nan ba na tashi ba ne, saboda haka Hamdan, ga ƙanwarka nan Muhibbat, ba ta da kowa a duniyar nan sai kai, saboda haka ka kula da ita." Sai Hamdan ya ce wa mahaifiyarsu, "To iya, insha Allahu zan kula da ita, ba zan bari kowane abu ya taɓa ta ba." Bayan 'yan kwanaki kaɗan da yin haka, sai ta ce ga garinku nan. Yaran nan ƙanana su biyu sai suka zama marayu. Gashi ba a garinsu na asali suke zaune ba, saboda haka ba su da dangi ko ɗaya a wannan gari. Duk da cewa Hamdan bai gama ƙwari ba, amma kullum da safe sai ya shiga daji ya farauto ƙananan dabbobi, ya tsinko 'ya'yan itatuwa don su ci su ƙoshi shi da ƙanwarsa Muhibbat. Haka dai ya ci gaba da renon ƙanwarsa, duk sadda ta fara kuka irin na yaranta, sai ya shiga yana mata waƙa yana lallashinta. Duk sanda ya yi mata wannan waƙa, sai ta yi shiru komai zafin kukan da take yi. A duk lokacin da zai fita daji farauta, sai ya ɓoye Muhibbat har ya je ya dawo. Kullum haka, kullum haka, har dai wata rana ya saba da namun daji, kuma suka lura cewa yakan zuba wani abincin da ya samu a daji a cikin jakarsa ya tafi da shi gida. Wata rana da ya je farauta ya gama, sai namun daji suka tare shi da hira. Suna cikin hira sai zaki ya ce da shi, "Hamdan, kullum na ga idan ka samu abinci kakan tafi da shi a jakarka. Ina kake kaiwa ne, ko iyayenka kake kaiwa?" Sai Hamdan ya ce, "A'a, ba ni da kowa illa ƙanwata Muhibbat, ita kaɗai gare ni, iyayenmu sun rasu sun bar mu mu kaɗai. Ita nake kaiwa wannan abincin." Jin wannan bayani ya sa duka suka tausaya masa, sai ya yi bankwana da su ya tafi gida. To ashe kura ta laɓe tana jin duk abin da ya faɗa. Wata rana da Hamdan ya tafi farauta kamar yadda ya saba, sai kura ta lallaɓa ta je gidansu, sai ta gano inda ya ɓoye Muhibbat, sai ta kama ta ta cinye. Da Hamdan ya dawo gida ya nemi ƙanwarsa a inda ya ɓoye ta domin ya bata abinci, sai bai ganta ba, sai ya fara kuka. Ya ƙara dai bincikawa ko ya ganta, amma abin ya ci tura. Amma da ya ɗan duba bayan ɗaki, sai ya ga jini-jini a inda kura ta cinye ta. Ganin hakan ya sa ya koma daji, ya tara namun daji yana tambayar su wanda ya cinye masa ƙanwarsa daga cikinsu. Duk namun dajin kowanne ya musa, sai kurege ya bawa zaki shawara ya ce, "Ya kai sarkinmu, ni ina ganin abin da ya kamata ka yi shine duk naman dajin da ya je shan ruwa a bakin rafi, ka tsaya a gurin ka sa ya amayar da abin da ya ci mu gani." Zaki ya amince da wannan shawara, sauran namun daji ma suka yi murna da ita. Sai duka suka je suka yi amai a bakin rafi, ba a ga wanda ya yi aman Muhibbat ba, har za a baje kowa ya kama hanyarsa. Can sai aka ga kura ta taho tana ɗingishin ƙarya, wai ita ba ta da lafiya. Sai aka gaya mata abin da ake yi, sai ta ce,
"Ni fa ba ni da lafiya, tun safe ban ci komai ba balle in yi amai."
Da namun daji suka ji haka sai suka yi shiru. Can sai kurege ya dubi zaki ya ce, "Manyan dawa, da gaskiya ne bata ci komai ba, me yasa za ta zo shan ruwa? Ƙarya take yi, ai dole ta ƙaƙaro aman. Ko da cikinta ba komai kuwa." Duk sauran namun daji suka ce da zaki, maganar kurege gaskiya ce. Sai zaki ya harari kura ya daka mata tsawa. Ya ce, "Dole sai kin yi amai mun gani, idan ba haka ba kuwa yanzu in kashe ki, mu cinye namanki."
Nan da nan kura ta yi amai, sai ga Muhibbat ta faɗo tik. Da Hamdan ya ga haka, sai ya ce, "Ai shi kenan, gaskiya ta tabbata, daman mutane suna cewa kura maci amana ce." Kafin ka ƙifta ido, sauran namun daji sun far mata, suka ya galgala ta. Shi kuma Hamdan ya ɗauki ƙanwarsa Muhibbat ya wanke ta, sai ga ta ta tashi sumul-sumul kamar ba a taɓa ta ba. Sai ya sa ta a gaba suka kama hanyar gida. Haka ya ci gaba da renon ƙanwarsa Muhibbat har ta girma ya aurar da ita. Da ba don ka a ce na yi ƙarya ba, da sai in ce na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.